Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. 'Yan Najeriya za su fara jin alert ɗin 25,000 wanda zai zo daga gwamnatin tarayya. Ciyamomin ƙananan hukumomi 44 sun maka gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a kotu. Gwamnan jihar Katsina Dikko ya ƙara wa ma'aikatan jihar albashi, wanda har 'yan fansho su ma sun samu wannan ƙari. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakkun labaran da muka zo muku da shi. 'Yan Najeriya za su fara jin alert ɗin 25,000 wanda zai zo musu daga gwamnatin tarayya. Kawo yanzu kimanin mutane 219,125 ne suka fara cin gajiyar wannan shirin na gwamnatin tarayya na Renewed Hope Conditional Cash Transfer a jihar Neja, domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi a ƙasar. Bayan wannan shiri na gwamnatin tarayya, za mu dawo jihar Kano, inda rigima ta ɓarke tsakanin ciyamomin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar da kuma gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Ciyamomi 44 sun shigar da ƙarar ne a cikin kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, inda suka ce a hana gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf amfani da kuɗaɗensu wajen yin gadoji guda biyu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya tubalin gina gadojin saman guda biyu a birnin Kano a ranar Juma'a da yamma. Ciyamomin 44 sun kai ƙarar Abban ne sakamakon yunƙurin gina gadoji guda biyu a Tal'udu da kuma Ɗan Agundi, duk da kuɗin ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Kano Abba ya ƙaddamar da ginin gadojin guda biyu waɗanda za su ci kimanin naira biliyan 27. Masu suka suna ta cewa babu adalci a nan, sakamakon za a yi amfani da kuɗaɗen da ƙananan hukumomin ƙauyuka suka mallaka a yi amfani da su wajen ƙawata birane. Gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya ƙara wa ma'aikatan gwamnati naira 10,000 a kan albashinsu. Yayin kuma da ya ce 'yan fansho ma ba a bar su a baya ba, su ma sun samu ƙarin naira 5,000 a kan albashin da suke ɗauka a dukkan wata. Babu shakka ma'aikatan wannan jiha ta Katsina sun yi matuƙar farin ciki da ƙarin da wannan gwamna ya yi musu, sakamakon cewar dukkanin gwamnatin da ke zuwa ta shuɗe ba abin da take ƙara musu, shi kuma ga shi sun samu ƙarin, daɗin daɗawa kuma ga tsadar rayuwa da ake ciki. Bayan hallaka mutane sama da guda 100 da aka yi a jihar Filato a kwana-kwanan nan, majalisa ta nemi zama da dukkan wani jigo na tsaron ƙasar. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta nemi zama da dukkan masu jan ragamar tsaron ƙasar don tattaunawa da su akan batutuwan tsaro. A baya-bayan nan an hallaka wasu mutane da ke bikin Maulidi a jihar Kaduna, lamarin da ya jawo cece-kuce a cikin ƙasa Najeriya. Babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar girgiza majalisar dattawan, sannan kuma sun ce za su ɗau mummunan mataki da kuma tsawaita bincike akan dukkan masu hannu a cikin wannan hare-hare da yake afkuwa a ƙasar Najeriya. To, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ke kawo muku sahihan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin dukkan wani labarai da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.